Su jami'an tsaro, musamman na sojoji da suka je suka yi mana wani abin da ruwan godiya. Mun yi Allah wadai, mun yi tir da abin da suka yi. Mun yi Allah wadai, mun yi tir da abin da suka yi. Mun yi Allah wadai, mun yi tir da abin da suka yi, domin mun daɗe muna cikin wannan matsalai. Mun daɗe muna a cikin wannan matsala, amma mu ba za mu ce ba mu ga bakin ƙoƙarin da suka yi ba, amma dai ba a yi mana abin da ya kamata ba. Wannan magana ce daga cikin zuciyata nake fidda wannan matsala a matsayin ɗan garin. Alhamdulillah, cikin 'yan kwanakin nan mutane sun samu kuzari, Hausawa sun shigo, sun shiga cikin taitayin su. Su ma 'yan uwan namu Fulani ga su nan muna ta ganin su suna ta hawan mashina su, suna shigowa garuruwa, suna ta mu'amalar su yadda aka saba. Muna kira a gare su jami'an tsaro, musamman na sojoji da suka je suka yi mana wannan abin da ruwan godiya. Mun yi Allah wadai, mun yi tir da abin da suka yi. Mun yi Allah wadai, mun yi tir da abin da suka yi. Mun yi Allahi wa barakatuhu. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda kaddarawar shi ce da yadda shi ya amince har aka samar da wannan sasanci tsakaninmu da waɗannan 'yan uwa namu. Domin 'yan uwanmu ne, tare da su muka tashi, a wuri ɗaya muka tashi, wani saɓani ne ya shiga tsakani, shaidan ya shiga tsakani har aka samu wannan matsala. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana wannan sauƙi da aka samu. Abu na biyu, muna godiya ga su waɗannan 'yan uwa namu a Fulani ƙarƙashin jagorancin shi musamman shi Alhaji Isiya Kwashen Garwa, wanda ya aka ɗauki alkawari da shi, kuma alhamdulillah cikin 'yan kwanakin da mu mun tabbatar da shi mai alkawari ne, kuma mu mun tabbatar da wannan al'amari da suka zo muka kulla tare da su gaskiya ne. Muna godiya a gare su. Ga bayan Allah nan kamar yadda aka gani, shi da kanshi su 40, wanda shi da kanshi yanzu ya zo ya shiga dajin nan, 42 ma ya shiga lungu da saƙo, duk inda suke shi ya bi su, ya je ya tsinto su. Ba naira aka bashi ba, ba bindiga aka nuna mashi ba, ba tsauri aka nuna mashi ba, barazana aka yi mashi ba. Alkawari ne da ya yi a matsayin shi na almajiri, wanda a jawaban da ya yi a garin Bilbis mun je da yake jawo ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya nuna mana cewa lalle shi malami ne, almajiri ne. Saboda haka kira da muke yi a gare jama'a shine, musamman jami'an tsaro, wannan kira ne daga ƙaramar hukumar Faskari. A matsayina na mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Faskari, muna so mu sani, muna so mu gaya masu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi sulhu da mutanen Makka a lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya. Tsare-tsare da dukkan sharuɗan da aka ginda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karya su ba. Saboda haka ina so mu ga masu cewa mu ma inna ahadna inna illa aqadna lil qaumi ahadan, mu ma da waɗannan mutanen mun kulla alkawari, kuma insha Allah ba za mu saba shi ba. Saboda haka muna kira da jami'an tsaro da su fahimci halin da muke ciki, su kalli sauƙin da aka samu, su kalli inda aka hito, su kalli inda za a je. Mun riga mun kulla alkawari da waɗannan mutane cewa za mu zauna lafiya tare da su, za mu ba su dama su shigo cikin garuruwan mu, a zo a ci gaba da hulɗa yadda aka saba. Sun ba mu dama za mu je gonakin mu, mu je mu shiga garuruwan mu yadda muke so. Saboda haka ba za mu so gaskiya a zo a karya mana alkawari da muka yi ba. Muna roƙon su da su taimake mu wannan alkawari ya zo ya dire, domin alama ta nuna cewa mu daga ɓangaren mu ne za a samu karya alkawari kenan. In dai har wannan abu aka bashi ya tayi a haka, to alama ta nuna cewa mu ne muka karya alkawari. Domin shi alkawari idan ka riga ka zo ka kulla shi, ka zauna da mutum ka ce mun yi alkawari ni da kai za mu kaza ko ba za mu kaza ba, to wannan alkawarin duk ranar da ka ji ba za ka iya ba, illa iyaka ka kira wannan abokin naka ka ce to daga yau babu wannan alkawarin. Amma idan ka je kai wani abu sabanin haka, to wallahi ka ci amana, kuma har ga Allah, har wajen Allah subhanahu wataala laifi kai. Saboda haka mu mun ji daɗin wannan zaman lafiya da aka samu. Alhamdulillah, cikin 'yan kwanakin nan mutane sun samu kuzari, Hausawa sun shigo, sun shiga cikin taitayin su. Su ma 'yan uwan namu Fulani ga su nan muna ta ganin su suna ta hawan mashina su, suna shigowa garuruwa, suna ta mu'amalar su yadda aka saba. Muna kira a gare su jami'an tsaro, musamman na sojoji da suka je suka yi mana wannan abin da ruwan godiya. Mun yi Allah wadai, mun yi tir da abin da suka yi. Mun yi Allah wadai, mun yi tir da abin da suka yi. Mun yi Allah wadai, mun yi tir da abin da suka yi, domin mun daɗe muna cikin wannan matsalai. Mun daɗe muna a cikin wannan matsala, amma mu ba za mu ce ba mu ga bakin ƙoƙarin da suka yi ba, amma dai ba a yi mana abin da ya kamata ba. Wannan magana ce daga cikin zuciyata nake fidda wannan magana a matsayin ɗan garin Faskari. Ba mu ga abin da suka yi mana ba. Ba za mu ce ba su yi komi ba, amma dai ba mu ga ƙoƙarin da suka yi mana wanda ya fi damu mana ba. Mun Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi, kada wani ya zo ya ruguza mana shi. A bi a hankali, Allah subhanahu wataala ya taimake mu a warware wannan matsala. Wannan shine kira. Muna ba ku haƙuri bisa ga wannan al'amari, kuma kamar yadda na ga muku, wannan rahoto an kan mai girma gwamna shi, kuma mai girma gwamna ya ce ba zai yarda da wannan abu da aka yi muku ba. In Allah ya da za a bi diddikin wannan abu a tabbatar da cewa an yi maganin shi, kuma in Allah ya da ba za mu sake yadda a nan karamar hukumar Faskari a karya wannan alƙawari ba. Mun gode muku ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya ƙara tabbatar mana da zaman lafiya a wannan karamar hukuma tamu. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya tabbatar mana da zaman lafiya a jihar Katsina. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya tabbatar mana da zaman lafiya a ƙasar mu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum.